والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba insha Allah ta'ala kamar yadda muka saba da karatu a wannan lokaci insha Allah. To yau kafin mu ci gaba daga ainihin sabon babi da sabon hadisi, za mu ɗan karanta ƙarin bayani akan hadisi na jiya. Kafin mu ci gaba da shi ma wannan ƙarin bayani, idan kuka duba za ku ga babu rukhsati fi siwaki bil ashiyyi lis-sa'imi. Wannan tarjama da wannan unwani ba shi da gurbi cikin hadisi. In ka lura, tarjama daban, kusan abin da yake cikin hadisi wani abu ne kusan daban. Idan muka lura, babu rukhsati fi siwaki bil ashiyyi lis-sa'imi, tarjama ta karantar da mu cewa akwai rangwame a cikin asiwaki ga mai azumi da marace ko da yamma, an yadda ya yi asiwaki a wannan lokaci. To amma idan muka tsallake isnadi muka shiga cikin batanin hadisi, za mu ga ba a ambaci al'ashiyi ba, ba a ambaci as-sa'imi ba, haka ar-rukhsa ma babu. Abin da ke cikin hadisi shine asiwaki kawai. Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salah. To wannan rabita, wannan alaka tsakanin tarjama ko tsakanin babi da ainihin matanin hadisi ba ta fito mana cikin karatun jiya ba, saboda lokaci bai ishe mu ba, ba mu samu mun kai ba. To ita wannan alaka za ta sa dole sai an yi ƙarin bayani kafin mu shiga sabon hadisi insha Allah. Allah ya samu dace. A muna bayani kafin mu kai ga ainihin wannan gaba, muna bayani ne akan inkari da malamai suka yi da kuma jifa da suka yi da maganan wani malami kenan, Dawud ibn Ali Zahiri. Aka jefar da maganarsa. Daga cikin malaman da suka yi magana kan cewa Dawud Zahiri maganar da ya yi ana iya kulla ijma'i ba da ita ba, akwai al-Imam an-Nawawi. Malaman da suka yi ƙarin bayani, al-Imam ash-Shawkani da kuma ainihin al-Ethiopi ko. To a cikin karatunmu da jiya akwai isharar cewa Imam al-Sheikh al-Ethiopi ya ce Sheikhul Islam Ibn Shamsuddin al-Zahabi ya yi ƙarin bayani game da ainihin al-Zahiri. To za mu ji wannan ƙarin bayanin sai mu shiga cikin sauran fawaid da suka rage na wannan hadisi. Al-Imam al-Zahabi ya yi maganganu masu kyau game da ainihin al-Imam Dawud ibn Ali al-Zahiri. Ya ce fa Dawud ibn Ali basirun bil fiqh. Ya ce Dawud ibn Ali masani ne, yana da basira, ƙwararre ne da ilmul fiqh. Kuma matsalar da aka wurgar da maganarsa a kanta matsala ce fiqhiyya, bayan shi khabirun ne, ƙwararre ne da ainihin ilmul fiqh. Alimun bil Qur'an, masanin Qur'ani ne. Ba a cewa alimun bil Qur'an, ba a cewa ka san Qur'ani sai ka haɗa mu uku. Na farko, ka haddace shi kaf. Na biyu, ka san tafsirinsa gaba ɗaya. Na uku kuma, ka karanta ilmomin da suke da alaƙa da shi, duk abin da zai taimaka wajen sanin lafazinsa da kuma wajen sanin ma'anarsa. Wannan ciko ne ga ainihin sanin Ƙur'ani. Misali kamar ilmul qira'at, ilmul tajwid, ilmul waqf wal ibtida, da sauran ilmomin da suke da alaƙa da Alƙur'ani mai girma, da duk ya sani. Yace hafizun lil athar, ya haddace hadisin Annabi. Al athar shine hadisin Annabi. Al-Shaykh al-Imam Dawud mahaddaci ne game da ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ra'sun fi ma'rifati al-khilaf, ya ce babba ne sosai, masani ne babba daga cikin manyan malamai wanda sun san, sun kware a babin sanin saɓani na ilimi. Matsala kaza Matsala ce ta saɓani, ra'ayoyin malamai akan ta kaza ne. Ra'ayin farko, ra'ayin su wane da wane da wane da wane, ga dalilansu. Ra'ayi na biyu, su wane wane wane, ga dalilansu. Ra'ayi na uku, ga dalilansu. Matsayinsa irin matsayin al-Imam Ibn al-Munzir. Muna da Imam al-Munziri, Abdul Azim ibn Abdul Qawi al-Munziri, mai littafin at-Targhib wa Tarhib, wanda ya waface 656. Banda shi akwai Ibn al-Munzir, Ahmad ibn Ibrahim ibn al-Munzir. To shi wannan yana daga cikin matsayin waɗannan malamai, ra'sun fi ma'rifatil khilaf. Sai ce kuma min awiyatil ilmi, wato yana daga cikin taskoki na ilimi. Wato inda ilimi misali za a ɗauka a sayar ne, to shi yana daga manyan diloli da za a zo a ɗiba wajen su a je a sayar, kuma ba zai kare ba, in ji Imamu Zahabi. Wanda kuma za ka san girman magana idan ka san wanda yake yin ta. Zahabi kuma ma tara kama huwa. Ya ce lahu zaka'un khariq. Allah maɗaukaki ya yi wa Imam Dawud ibn Ali Zahiri zaka'i, basira khariq, basira ta ban mamaki, basira wanda take ta zama wato kal mu'jiza, ba wai mu'jizan nabawiyya ba, a wannan mu'jiza wanda ta gagari adadi mafi yawa daga cikin mutane. Sai ya ce wa fihi dinun matin, mutum ne mai addini mai ƙarfi. Al-matin shine al-qawi, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Al-matin shine al-qawi, addinin sa yana da ƙarfi. Wani addinin sa yana da rauni, ƙaramin kabo ya yi shirka, ƙaramin kabo ya kafirta, ƙaramin kabo ya lalata aikinsa. Wani kuma addininsa yana da ƙarfi. Ƙarfin addini zai bayyana ta ɓangarori guda uku. Ƙarfin addinin mutum za ka gan shi ta fiskoki guda uku. Na farko, wajen gudanar da ibada. Na biyu, wajen juriya da musibar da za ta same shi akan wannan addini. Musiba kuma Allah ne zai zaɓa maka da girman musiba, da wannan musiba za ta su ne zama sanadiyar musiba, da lokacinta, da kuma ainihin duk abin da ya shafi samun matsala babu musiba. Haka kuma da ba da abu akan addini, saba'a wanda abu ilimi da zaka bayar, kuɗi ne zaka bayar, mulki ne zaka bayar, ka yadda komai in kana da shi zaka bayar akan addini. Banda wannan, wa kadhalika fi fuqaha'i zahiriyya, ya ce malaman zahiriyya su ma a cikin su akwai malamai wanda sun kai wannan mataki banda Dawud az-Zahiri. Jama'atun lahum ilmun bahir, ya ce akwai jama'a da suke suna da ilimi wanda yake mabayyani mai haske fili, kowa ya gan shi, wa zaka'un qawi, da kuma basira mai ƙarfi. Duk waɗannan sifofi da Malam Zahabi ya ba su, a ƙarshe ya rufe da cewa fal kamalu aziz, kamala abu ne mai tsada, ba za a samu ba. Alkamalu lillah. Annaba da suka zama kamilai ma duk da izinin Allah ne da kuma ainihin yardan Allah. Ba wai kamalan su zati ba ne, su karan kansu ne suka zama ainihin kamalallu ba ne, a'a, kamalan su min indillah ne. Qul kullum min indillah. To wannan shi ne ƙarin bayanin da rage game da ainihin Imam Dawud, wanda ya nuna babban malami ne. Ba zai yiwu a ce addinin nan mu takaita shi cikin Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliyya, Hanafiyya, mu ce waɗannan su ne addini, duk wanda ya fita daga wannan ba addini yake ba. Wannan magana ke ta zalunci. Dawud al-Zahiri da waɗanda suke tare da shi, su ba su ma san wani malikiyan da wayannan ba ta fiskar aiki da yadda da su. Sun yadda cewa akwai su, amma su ba sa gudanar da bautan Allah ƙarƙashin waɗannan abubuwa da mazhabobin nan guda huɗu. Saboda haka ba za ka ɗaura abin da kai imani da shi ka ɗaura mun ba. Kai ne ka yi imani da wannan. Idan kai ka yi imani da mazhaba misali, to sai mu duba, ni da ban yadda da ni da ba na yadda akwai mazhaba amma ba zan bi ba, ni zan bi Qur'ani da sunna, ina musulmi ko a'a? In ka ce ba musulmi nake ba, kaga yanzu ka shiga wani abu daban, baka cancanci ba a yi magana da kai ba. Kai yanzu tsakaninka da likitan ƙwaƙwalwa ne kamata ku fahimci juna. Kuma banda mazhabobin nan guda, asalin mazhabobi na ahlus sunna a babin fiqh sun kai 42. Daga ciki akwai Ibnu Jarir at-Tabari da kuke gani yana da mazhaba. Al-Imam al-Auza'i wanda mun taɓa tarjuma sa a baya can, wato a yanzu shine yankin Lebanon, inda Lebanon take a yanzu, nan ne yankin su. Al-Imam al-Auza'i yana da mazhaba, Sufyan ath-Thawri yana da mazhaba, Dawud ibn Ali al-Zahiri yana da mazhaba, da sauran malaman da suke da mazhabobi sun kai matakin da su ma sun kafa nasu mazhabobi.
Waɗannan mai sunansu kuma ɓangaren sunna suke, ba ɓangaren Shi'a ba, kuma ɓangaren mutanen da ainihin aƙidarsu ba ta tabbata ba. Yanzu ya za ka yi da wayannan? Allah ya samu dace. Saboda haka ba mai sauƙi ba ne a wurgar da magana ta irin wannan limami a ce kuma wai ijma'i ya kullu tsakanin Shafi'iyya da Hanbaliya, suka haɗa baki, suka haɗa kai, sun ce sun yi ijma'i. To wannan gaskiya, kamar yadda Imam Shaukani ya ce, wannan asabiyya ce, ya ce kuma wannan san zuciya ne, san zuciya kuma yana da sariratul la tu'lam, yana da wani abu a sirri a zuciyar mutum wanda ba za a iya sani ba. Amma kan tabbas wanda abin da yake zuciyar mutum na san zuciya cuta ne, wannan sharri. Allah ya samu dace. Wasu daga cikin malamai, fa'ida ta gaba, istadalla bi hadha alhadith, wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisi ala jawazi al-ijtihad. Imam an-Nawawi ya ce malamai sun kafa hujja da wannan hadisi akan cewa ja'izi na ayi menene ijtihadi, saboda annabi ya ce laula an ashqa ala ummati, laula an, kuma jiya mun karanta mun san ma'anar laula ko. Wa huwa madhhabu al-kathir min al-fuqaha, mazhaba na da yawa daga cikin malamai, kofan ijtihadi ƙofa ne wanda yake buɗaɗɗe, kuma al'umma ya kamata mu ijtihadi. Shi yasa shekaru da yawa da suka wuce al'ummar musulmi suka sandare akan mazhabobin nan guda huɗu, ba ijtihadi, sai dai a karanta ainihin tsohon bayani, tsohon fahimta, tsohon rubutu, tsohon tafsiri, a sandare a kansu, a haddace, a yi bayani kawai, kar a yi ijtihadi a sababbi. Shi yasa da Turawa suka zo da kere-kere ta fuskar jiragen sama da kuma abubuwa da suka shafi na'urorin rubutu da abin da ya shafi karanta Qur'ani a cikin kaset da kuma karanta Qur'ani a cikin gidan rediyo, sai manyan malaman al'umma na wancan lokaci sai suka rikice, saboda kofan ijtihadi a rufe yake, sun rufe shi. To a wancan lokaci an samu wani malami a Masar ya rubuta littafi, ya sa masa Ijtihad, cewa ijtihadi kofan sa buɗe yake, yan mazhabobi da suka rufe shi, amma fil asal kofan ijtihadi a buɗe yake. Duk da cewa an zo an samu ijtihadat na malamai wancan lokaci, amma abin ya rikitar da al'umma zuwa ga wani lokaci. Misali, in ka lura wasu matsaloli, aslul mas'ala ma bai kamata ya faru ba. Misali, ka duba malaman duniya suka taru a wancan lokaci shekara kamar 80, fiye da 80, kamar shekara 90 da ɗan wani abu in sun kai, malaman duniya sun taru suna ƙara wa juna ilimi. Manufan taronsu, daga cikin ajandodi na taronsu, shi ya halatta a karanta Ƙur'ani a gidan rediyo da kaset ko bai halatta ba? Kaga da akwai wayewa, da kofan ijtihadi a buɗe yake, da wannan tambaya ma ba za a yi ba. Kuma ya halatta misali mutum ya shiga cikin banɗaki misali da ainihin wannan da kaset misali. Yanzu misalin ka shiga banɗaki da kaset, Ƙur'ani yana karatu, ko kuma cikin irin na da kaset irin na da misali, za ka iya shiga da shi toilet ko ba za ka shiga da shi ba? Ta kaga duk wannan tambayoyi ne wanda kusan bai kamata ma a ce an yi tambaya kansu ba aslan ma. To idan Qur'ani misali ba za ka shiga da shi toilet ba, to shi wanda yake kwakwalwanka ba, Fatihan da take kwakwalwan ita, me yasa ka shiga da ita? Ya kamata ka cire ka aje a waje sai ka shiga. Kuma karanta Qur'ani a kaset menene illansa? A gidan rediyo menene illansa? Gidan talabijin menene illansa? Asali ma ya kamata a ce ba alhamdulillah ma a samu hanyar yaɗa addini, amma ana magana kan ya halatta ko bai halatta ba. Kaga mushkila ne wannan, saboda ba a shirya ba tun farko, ba su da irin tarbiyya ta ijtihadi, shi yasa suka rikice. To abubuwa irin wannan suna nan da yawa, amma daga baya da suka nuna ijtihadi yayi yawa, sai aka fahimci wasu matsaloli cikin sauƙi ba tare da tada hankalin kowa ba. Misali kamar matsala ta al-luhumul mustawrada, namomi da ake kawo su daga ainihin ƙasashen Turawa. Kaga yanzu ana iya sa cika roba da nama mai daɗi a ciki, an shirya shi a hotel ana ta sai da shi, amma waye yanka shi baka sani ba. Wanda yake nan Najeriya ma maganar yanka yayi ƙarfi ko? To ala ayi hal, kaga wannan nama mai matsayin shi, kuma yanka da ake da irin wukake irin na wutar lantarki, ana yanka da wutar lantarki a yi a ƙasashen Turawa, wutar lantarki ne take yanka, sai a danna wani abu sai ga kyak shi kenan ka an gama da su. Haka ko ba haka ba? Haka ne. Sai kuma yin sadaka da zuciya da Turawa suke yi, da kuma hanta da koda guda biyu, da duk wadda jijiyoyi, da duk wata na'ura wanda take Za ta iya amfanar da wani bayan mutuwan wani, a yi shi a rubuce. Mai matsayin wannan, ya halatta ko bai halatta ba? Idan kana rikici akan wannan, a Afirka akwai mutanen da suke sai da kodan su a nan Afirka. Ka je Gambia, ka je Gini Conakry, Gini Bissau, ka je Burkina Faso, ka je Senegal, suna sai da koda. Tabi'i sai ga matashi ya zo kawai shi shirya da shi miliyan kaza kawai sai a kirya kawai aji shi kenan, an sallame shi. Saboda talauci, ba kuɗi, ba lafiya, ba komai, saka ana sai da wannan. Kaga wannan ya zo ya wuce. Sadaka da jini ya halatta ko bai halatta ba? Kuma shin jinin nan da za ka yi sadaka da shi, menene hukuncin sa, najasa ko ba najasa ba ne? Mu bar ma maganar najasa ko ba, ya dace ma ina dalilin da kake da shi Allah ya ce ka ɗibi wani abu daga jikinka kai sadaka da shi? Duk inda Qur'ani yake magana kan taimako, a yi taimako da dukiya. Ku yi jihadi bi amwalikum wa anfusikum. Anfusikum shine ka ba da aiki, annafa, amfanin ka. Misali ka je ka yi aiki, ka taya mutum, ka ba da shawara, ka yi wannan, ka yi wannan, amma ka ɗebi wani abu daga jiki ka yi sadaka da shi, ina dalili? Kaga duk waɗannan masail suna buƙatar menene? Ijtihadi. Duk suna buƙatar ijtihadi. To malamai sun ce ijtihadi ya tabbata, ashabul usul sun ce wa huwa as-sahih al-mukhtar, wannan shine abin da aka zaba. Ijtihadi za a ijtihadi, in matsala ta zo, ijtihadin wannan malami da ijtihadin wancan malami a duba a gani wanne ne ya fi kusa da dalili, sai a ɗauka, sai a ɗauka. Kaga ba wani abu ke. Sai fa'ida ta gaba, istadalla al-musannif, al-musannif shine Imam an-Nasa'i, ya kafa hujja, wal Bukhari, da Imam al-Bukhari, wa ghayruhuma, da wanda ba su ba daga cikin malamai, bi umumi riwayat sahihaini, sun kafa hujja da umumi, wato ma'ana gamammen ma'ana, kewayen hadisi gaba ɗaya shine al-umum, da abin da yake magana kansa. Jumla ta inda kulli sala, yin aswaki a kowace sallah, da kuma riwaya ta al-musannif Imam an-Nasa'i, da riwaya ta Imam Ibn Khuzaima, da Imam al-Hakim, wanda take cewa inda kulli wudu. Dama guda biyu ne ko, inda kulli sala da inda kulli wudu. Sun kafa hujja da waɗannan dalilai ko da waɗannan hadisai guda biyu, na farko riwayatul Bukhari, na biyu kuma riwayar waɗancan malamai, ala istihbab as-siwaki lis-sa'imi ba'da az-zawal. Sun kafa hujja da wanda akan cewa mustahabbi ne ga ainihin asiwaki, mustahabbi ne asiwaki ga mai azumi bayan zawali. Misali da safe ka bar baki cikin wari da wancan, amma bayan zawali mustahabbi ne kai mai asiwaki. Kayi rabi ba asiwaki, rabi kuma da menene? Asiwaki. Kayi rabi ba tsafta, rabi kuma na menene? Sai sun ce inda salatu dhuhri wal asri, sallar azhar da kuma sallar al-asr, wa inda al-wudu'i fi dhalika az-zaman, da kuma ana so kai al-asiwaki, wato in ka zo yin alwala a wannan lokaci ba da zawal. Sallolin da suke ba da zawal guda biyu ne, salatu zuhur wa salatu al-asr. To ana so kai asiwaki a wannan lokaci. Wannan ita ce fahimta ta malaman nan guda uku, al-Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Ahmad, daga cikin ashabul madahib al-arba'a. Ƙari a kansu kuma akwai Imam al-Muzani da mafi yawan malamai, har al-Imam an-Nawawi a ƙarshe ya ce innahu al-mukhtar, wato yin asiwaki bayan zawali shine abin da aka zaba, shine abin da yake zababbe wajen malamai na Shafi'iyya. Wannan ra'ayin waɗannan malamai ne kawai, in ka ga dama ka ɗauka shi kenan, amma abin da wajibi shine zai zama tushen dalilanka shine Qur'ani da hadisi. Fahimtar malamai kuma babu laifi ka haskaka da ita wajen gano maganan da take daidai da hadisi, kuma za ta fito ma da ainihin ilimin da yake cikin hadisi da fahimtar da ke ciki. Sai fa'ida ta uku, mazhabobin malamai dangane da yin kasuwaki ga mai azumi bayan zawali. Mun ji ɗaya daga ciki ko? Wasu malamai sun ce ja'izi ne bayan zawali kai ne asiwaki, kuma su ne Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad da Imam Al-Muzani da wasu da yawa daga cikin malamai. Imam An-Nawawi ya ce innahu al-mukhtar, ko mun ji wannan. Amma akwai malaman da suke gani bai dace ba, innahu makruh, yukrahu at-tasawwuk ba'da az-zawal, makruhi ne bayan zawali kai mai asiwaki. Kafin zawali kenan zaka iya, amma ba'da zawal la yatasawwak.
Za ka yi tasawuf ba. Daga cikinsu akwai Ibn al-Munzir, wannan masanin al-khilaf, akwai Ata ibn Abi Rabah tabi'i, akwai Mujahid ibn Jabr, akwai Imam Ahmad har yanzu. Haka Imam Ahmad dai a can ya ce jaizi, a nan kuma ya ce makaruhi. To yanzu ya zaka yi in kai dan mazhaba ne, ya zaka yi? Malami ɗaya ne ya ce jaizi tare da wasu malamai ma, ba ma shi kaɗai ba. Yanzu kuma ya dawo kuma tare da wasu malamai kuma ya ce kuma makruhi ne. Kai yanzu wa za ka bi? Shi yasa wasu malamai sun ce inda za ka bi mazhaba ta zai wahala ba ka yi biɗa ba. Mazhaba kullum tana tafiya, wato tafiya da wasu matsalolin da suke ba kusa da hadisi suke ba. Amma da za ka riƙe sunna ta annabi, to za ka lafiya lau. Shine Abu Thawr. Kuma daga cikinsu akwai Ishaq ibn Rahawayh, shi ma yana ciki, ya ce makruhi ne kai aswaki ba ba'da zawal. Haka Imam Abu Thawr. Kuma daga cikinsu akwai Sayyidina Abdullah ibn Umar da Imam al-Auza'i. Waɗannan malamai sun ce makruhi ne yin aswaki ba'da zawal. Kuma cikinsu akwai sahabi guda, shine Sayyidina Abdullah ibn Umar. Sai fahimta ta biyu ko kuma ƙarin bayani na gaba shine sun ce murakhasun fihi jami'un nahar. Waɗannan kuma sun ce jami'un nahar gaba ɗaya murakhas, an ba da izini, an yi rangwame kan tun daga safe har zuwa magriba, duk an yadda kai aswaki. Daga cikin su akwai Imam Ibrahim an-Nakhai da Muhammad ibn Sirin da Urwa ibn Zubair, wanda shi sai da Aisha ita ce malamansa kuma kanuwan maman shi. Akwai Imam Malik. Imam Malik ma yana cikin wannan. Kaga Imam Malik a maganan farko ya ce menene? Mustahabbi ne kai aswaki ba'da zawal, tare da ainihin su al-Imam Ahmad da Imam Abu Hanifa. Yanzu kuma Imam Malik ya ce a'a, yini gaba ɗaya kana yin aswaki. In kai dan Malikiya, wanne ne za ka yi da sunan cewa Imam Malik ya umarce ka da shi? Wanne ne za ka ɗauka? Daga nan kuma ashabun ra'ayi, ɗalibai na Imam Abu Hanifa wanda sun shahara ashabun ra'ayi, sun ba sun tafiya kan cewa siwaki ja'izi ne tawalan nahar, ja'izi ne. Haka Sayyidina Umar ibn Khattab da Sayyidina Abdullah ibn Abbas da Sayyida Aisha ridwanullahi alaihim jami'an, gaba ɗayansu sun ce ya halatta kai asiwaki jami'an nahar. Fa'ida ta gaba, ƙarin bayani na gaba ƙarƙashin wannan hadisi, laula na shuqqa ala ummati. Akwai hadisin da ya kamata shi ma mu fahimce shi kafin mu haɗa shi da wannan hadisi. Shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la khalufu fami as-sa'imi atyabu 'inda Allah min rihil misk. La khalufu fami as-sa'imi atyabu 'inda Allah min rihil misk. Yace warin bakin mai azumi ya fi tsarki a wajen Allah sama da kamshin almiski. La khalufu fami as-sa'imi atyabu 'inda Allah min rihil misk. Amma in kun lura, wasu malamai sun ce ayi to asiwaki tun daga awwalin nahar ila akhirih. Ina khalufu fami as-sa'imi? Waɗanda sun ce ba'da zawal makruh, kenan qabla zawal menene? Yustahab ko yajuz? To ina khalufu fami as-sa'imi qabla zawal? Waɗanda sun ce ba'da zawal ja'izi ne kai aswaki, to ina khalufu fami as-sa'imi? Mun fahimta ai ko? To wannan hadisi akwai malaman da suka yi niza'a, suka yi munaza'a kan wannan, suka yi jayayya kan wannan hadisi. Malamai guda biyu suka tattauna game da wannan hadisi, game da ainihin maganan cewa atyabu inda Allah, warin bakin mai azumi, sawa'an azumin nafila ko azumin farilla, atyabu inda Allah. Sai sun ce to me ake nufi da atyab? Malamin farko shine Imam Abu Amr ibn Salah, Abu Amr ibn Salah. Malami na biyu Abu Muhammad ibn Abdussalam. Manyan malamai da suka yi zamani lokaci guda. Abu Muhammad ibn Abdussalam malami ne jarumi, baya tsoron mutane. Shi damuwansa shine sunna ta miƙe, ta shiga rayuwar mutane, ta yaɗu ko da mutane ba sa so. Kuma.
Idan mutane za su iya saba wa sunna, to shi kuma shirye ya saba musu. Shi jarumi ne, kuma ya yadda ma ya rasa komai. Kuma kowane zamani irin wannan malamai ba su da yawa. Wancan kuma mutum ne musayir, za a ɗan jarrabe mutane sun ce ba sa so, to a shiga cikin su a yi da su, a yi abin da suke so. Ga ilimi mai yawa amma ba zuciya. Wancan kuma ga ilimi mai yawa akwai zuciya. Shi yasa za ga wasu bidiyoyi da shi ana yin su, har da shi ana yin wannan bidiyoyin. In mun zo kansu za su fito fili. Amma babban malami ne, ya yi hidima a ɓangaren wallafe-wallafe da musamman ilimin hadisi. Taimakon da ya bayar, ilimin hidimar da ya yi a babin hadisi ba kaɗan, la tuqaddar bi thaman. To Abu Amr ibn Salah da Abu Muhammad ibn Abdussalam sun yi saɓani da tattaunawa ta ilimi, kowa da dalili gaba da gaba, akan cewa atyabu inda Allah da ya ce ana nufi a nan duniya da lahira ko kuma lahira kawai. Kaga hadisi ne bai ce mana duniya ko lahira ba. Wannan hadisi da makaranta, la khalufu fami as-sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk, kawai shikenan. Kaga bai ce fi dunya ko fil akhirah ba. To sai waɗannan malamai suka samu saɓani, shin ana nufin ɗaya daga cikin su ya ce atyabu inda Allah fi dunya wal akhirah, duniya da lahira gaba ɗaya fi tsafta. Wancan malami kuma ya ce a'a, fil akhirah kawai, fil akhirah khassa. Abu Muhammad ya ce atyabu inda Allah fil akhirati khassa, ya zama mai tsafta mai tsarki a wajen Allah maɗaukaki a lahira kawai. Ina dalili? Dalili shine riwaya ta Imam Muslim. Annabi ya ce wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, ya rantsai da wanda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana hannunsa, la khalufu fami as-sa'imi, warin bakin mai azumi, lalle tabbas warin bakin mai azumi, atyabu inda Allah, ta fi tsarki ta fi tsafta a wajen Allah maɗaukaki, min rihil miski yawmal qiyama, sama da kamshin almiski ranan tashin kiyama. Kaga yawmal qiyama ya zama mai sarih. Wannan magana ta wa kenan? Abu Muhammad ibn Abdussalam. Shi kuma Abu Amr ibn Salah shi kuma ya ce huwa amun fi dunya wal akhirah. Wannan hadisi ya shafi duniya da lahira gaba ɗaya. In dai warin bakin mai azumi ne, ko a nan duniya ya fi almiski a wajen Allah, lahira ma fi almiski a wajen Allah. Sai ya kafa hujja da wasu dalilai masu ɗan yawa. Ga ɗaya daga cikinsu shine dalilin da ya zo cikin Musnad as-Sahih annabi Imam Ibn Hibban al-Busti, Imam Ibn Hibban al-Busti mai littafin Sahih Ibn Hibban. Qala, ya ce Ibn Hibban yayi babi a wannan littafi, ya ce babun fi kauni dhalika yawm al-qiyamah, babin da zai tabbatar mana da cewa warin bakin mai azumi ya fi kamshin almiski ranar tashin kiyama. Yayi babi da wannan unwan. Ya sake wani babi ce babun fi kaunihi fi dunya, babin da zai tabbatar mana cewa warin bakin mai azumi a nan duniya ma ya fi almiski a wajen Allah lahira. Kowa na da dalili ya ko? To ala hal, wannan ba matsala ce tana buƙatar rinjaye ba. Kaga wannan an samu hadisi, wannan an samu hadisi, kenan warin bakin mai azumi fi dunya wal akhirah gaba ɗaya. Magana da cewa fi dunya wal akhirah da ainihin Abu Amr yayi ta ƙunshi maganan wancan da ya ci fil akhirah kawai. Saboda haka duk kusan duk magana ɗaya ne, kusan sharhi ne kawai. Sai jumla ta atyab. Me ake nufi da atyab inda Allah? Atyab, al-Imam al-Khattabi, Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce tibuhu inda Allah ridahu bihi. Abinda ake nufi da tsabtan warin bakin mai azumi shine yaddan Allah da azuminsa, ko yaddan Allah da wannan wari. Allah ya yadda da shi, wari ne rashin tsafta nan kuma Allah ya yadda da shi. Wa sana'uhu alaihi, da kuma yabo da Allah ya yi ma ainihin mai azumi, inji Imam al-Khattabi. Ibn Abd al-Barr an-Namari shi kuma ya ce azka inda Allah wa aqrab ilayhi wa arfa indahu min rihil misk. Shi kuma ya ce warin bakin mai azumi ya fi sarki a wajen Allah, ya fi kusa zuwa ga Allah, kuma ya fi ɗaukaka sama da ainihin ɗaukakan rihul misk. Wannan fassara ta Ibn Abdul Barr. Sai Imam al-Baghawi, al-Baghawi mai littafin Sharh Sunna, wannan mujalladi 7 na ilimi, ina daga cikin tafai masu ilimi. In kana karanta shi yana cikin littafan da za su gina ka a ilimi, musamman abin da shafi hadisi da fiqh.
Shi kuma cikin littafinsa Sharhu Sunna, Sharhu Sunna ba Sharhu Sunna na Barbahari ba, wannan Sharhu Sunna hadisi da sharhin sa a fiqh, wanda yake da shi ya san da bashi ne, kuma ya ce Sharhu Sunna na Al-Baghawi, to wannan za a bashi. Yace ma'anahu thana'u 'ala as-sa'im, abinda ake nufi anan shine da ainihin atyabu 'inda Allah min rihil misk, shine yaban mai azumi, war rida bi fi'lihi, da kuma ainihin yadda da aikinsa. Wannan fasara ta wa kenan? Kuma duk waɗannan fassarori sharhi ne, babu wata fassara da ta yi karo da wancan. Wani malami ana kiransa Imamul Hanafiya, al-Imam al-Qadduri. Al-Qadduri babban malamin Hanafiya, yana da littafin sunan shi Khilaf, ya hakaito sabanin malamai game da matsaloli na ilimi. Yace ma'anahu afdalu inda Allah min ar-ra'iha at-tayyiba, ana nufin warin bakin mai azumi wato ya fi falala a wajen Allah maɗaukaki bisa ga duk wani kamshin da ka sani, ba ma rihul miski kawai ba. Banda shi akwai babban malami daga cikin malaman Malikiya, ana kiransa Imam Albuni. Albuni yana daga cikin qudama'ul Malikiyya, da Imam Uthman As-Sabuni, da Imam Abubakar As-Sam'ani. Sam'ani sun kai kusan uku. Akwai Abu Sa'ad As-Sam'ani, akwai Abu Muzaffar ko Abu Muzaffar As-Sam'ani, akwai kuma Abu Bakar As-Sam'ani. Abu Sa'ad As-Sam'ani da Abu Muzaffar As-Sam'ani da Abu Mansur As-Sam'ani zuriya ɗaya ne, wani baban wani, wani kuma dan wani, wani kuma jikan wani, haka haka tsarin su yake. Amma Abu Bakar As-Sam'ani shi kawai dai nasaba ta haɗa su. Da Abu Hafs ibn Saffar, waɗannan malamai gaba ɗayansu Shafi'iyya ne. Abu Uthman As-Sabuni, Abu Bakar As-Sam'ani, Abu Hafs ibn Saffar, wayannan Shawafi' ne su, 'yan Shafi'iyya ne su. Da kuma Imam Abu Bakar ibn al-Arabi, duk wayannan sun tafi akan su ma sun tabbatar da magana ta ainihin Albuni daga cikin qudama'ul Malikiyya, da kuma bayanin da Imam al-Hanafi al-Qadduri ya gabatar a cikin littafin al-Khilaf. Kenan wannan sharhi ne akan atyabu inda Allah. Yanzu wannan hadisi ya nuna cewa warin bakin mutum ya samu muhimmanci da daraja wajen Allah saboda me? Saboda azumi. Kuma ga maganar asiwaki a can. Yanzu ya za a haɗa kenan? To in masa bayani yana can ga cikin Kitabu Siyam, bayanin zai fito sosai haka a can. Yanzu mujarrad ishara ne zuwa ga wannan. Yanzu muna karanta fawaid ne, ba muna bayani ne asasan akan wannan ba. Duk da cewa wannan hadisi zai zama ƙarin haske akan hadisin babi, to amma bayani zai fito a can, mun samu bidaya insha Allah. Fa'ida ta biyar, Al-Hafiz al-Iraqi, Zainuddin al-Iraqi, babban malamin hadisi ne a karni na tara, takwas da na tara. Babban malamin hadisi ne Zainuddin al-Iraqi rahimahullah. Shi ma ya kafa hujja da ainihin ma'a kulli wudu, ya kafa hujja da cewa yin aswaki tare da kowane alwala. Yace man dhahaba, malaman da suka tafi akan cewa za a yi aswaki a kowane alwala sun tafi akan cewa ila anna siwaka min sunani alwudu, sun ce aswaki yana daga sunnonin alwala. Duk lokacin da ka zo yin alwala za ka yi aswaki, saboda sunna ce muqtarina bil wudu, sunna ce haɗaɗɗiya tare da ainihin alwala. Akwai ma wani malami, Al'allamatu Shamsul Haqq, mai littafin Ghayatul Maqsud. Ghayatul Maqsud yace ahadithul bab, hadisan da suke magana kan wannan babi na ainihin abin da ya shafi asiwak, tare da abin da Imam Malik ya fitar da shi, da abin da Imam Ahmad ya fitar da shi na hadisai game da wannan matsala ta siwak, da abin da Imam Nasa'i ya fitar da shi, da abin da Ibn Khuzaimah ya fitar da shi ya inganta shi, da abin da Imam Bukhari ya fitar da shi ta'liqan cikin Sahih al-Bukhari daga Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, na cewa laula an nashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu, wanda riwayar Imam al-Bukhari. Yace waɗannan dalilai da ya kawo su ne ishara kan malaman su da ainihin riwayoyin su, tadullu ala mashru'iyyati siwak. Waɗannan suna nuna siwaki addini ne, yin asiwaki addini ne, ba al'ada bane kuma ba wanda zaka rena ba. Inda kulli wudu, a kowane alwala ana so kai asiwaki, wa inda kulli sala, a kowace sallah ana so kai asiwaki. Yace fala hajata ila taqdir al-ibarati bi an yuqal, yace babu bukata Ai wani ƙarin jumla a cikin magana saboda a haɗa asiwaki na alwala da asiwaki na sallah a mai da su sunna guda, yake ba ma buƙatan wannan. Wasu malamai sun yi ƙarin jumla, sun ce ai inda kulli wudu'in li salatin, wai idan ka zo yin alwala misali, in dai alwalan na za ka yi sallah da shi sai ka yi aswaki, in kuma ba za ka yi sallah da shi ba to ba sai ka yi ba. Wannan magana yake ba mu da bukatan sai mun shigo da ita. Suwa suka yi wannan magana? A nan yana raddi zuwa ga malaman Hanafiya. Hanafiya sun ce hadisin da ya nuna yin aswaki ga alwala da wanda yake sallah duk hanya ɗaya ne. In za ka yi sallah, in za ka yi alwala, to da wannan alwala kuma za ka yi sallah ko yanzu sai ka yi aswaki. Sai suka mai da shi guda ɗaya, amma fil asal sunnoni ne guda biyu. Sai malam ya ce, Shamsul Haq a cikin littafi na Ghayatul Maqsud ya ce bal fi hada raddun lis sunnati sahiha, ya ce a cikin wannan akwai mai da martani ne, a cikin wannan akwai raddi ne ga ainihin sunna sahiha sariha, wa hiya siwaku inda as-salah wa siwaku inda al-wudu. In ka zo aswaki na sallah zaka yi da kuma na ainihin alwudu zaka yi, sunnoni ne masu zaman kansu guda biyu, ba wai sunna guda tana haɗe da wancan ba. Wannan fa'ida ta biyar. Fa'ida ta shida, har yanzu malam Iraqi, Zainuddin Iraqi, ya ce fi riwayat as-sahihain, idan muka duba riwayat Imam Bukhari da Imam Muslim, istihbab as-siwak inda kulli salah, ya ce mustahabbantar da aswaki a kowace sallah, ya ce wa huwa kadhalika, kuma haka ne. Shi kuma Ibn Abdul Barr a cikin littafin sa Tamhid yayi nakali da isnadin sa, saboda Ibn Abdul Barr mutumin Andalus ne. Mutumin Andalus, in an ce Andalus yanki ne da can wanda ya ƙunshi ƙasa ta Jabal Tariq. Akwai ta ƙaramar ƙasa kamar local government da haka, kana Morocco kana kallanta, Jabal Tariq tana cikin Spain, tana cikin Andalus. In ka wuce ta kaɗan kuma za ka samu Andalus, Spain ta yanzu, Ispaniya, akwai Bulgaria da sauran ƙasashe har can yan kusa da yankin Faransa, saboda Faransa ba ta da nisa sosai a wajen da mota, daga Morocco da mota ake zuwa Faransa. Shi wannan mutumin Ibn Abdulbarr shi mutumin can ne, shi kuma Auza'i mutumin Lebanon can haka. Saboda haka abun yana buƙatar isnadi. Sai Imam Al-Auza'i an ce ya ce amman da tarakahu min ahli al-ilmi, malaman da shi ya riske su daga cikin ma'abota ilimi da ainihin Auza'i ya riske su, sun tabbatar da ta'akkudahu inda salata as-subhi wa dhuhri. Sun ce aswaki zai yi ƙarfi, sunnansa za ta yi ƙarfi, saboda za ta yi ƙarfi idan za ka yi sallan asuba ko kuma sallan azahar. Dalili shi da sallan asuba sabuban da za su sa baki ya yi wari duk ka haɗa su ko mafi yawansu. Kaga na farko yin shiru sababi ne, haka kuma bacci annaumi shi ma menene sababi ne. Zai yi dama kafin ka kwanta baka tsarkake bakinka ba, kaga da ka tashi bakinka yana da tsami, yana da matsaloli, haka kana bukatan ka tsarkake shi ka gana da Allah kamar da makaranta. Sallar azhar kuma galibi tana zuwa bayan noma, bayan karatu, bayan ciniki, bayan fada, bayan zage-zage. Karfe 8 idan an fita baka sa abin da zaka faɗi ba, kuma baka sa abin da za faɗa maka ba, komai ma yana iya faruwa. Kaga lokaci baki ya shiga hidimar rayuwa, saboda haka matsaloli suna iya faruwa da shi. In za ka yi azahar sai ka tsarkake shi. Sai fa'ida ta bakwai daga cikin fawaid ƙarƙashin wannan hadisi mai girma shine wasu malamai sun tafi akan cewa asiwaki wajibi da kan annabi. Hukunci na wajabcin asiwaki akan annabi bai sauka ba, kamar yadda qiyamul laili shi ma wajibi ne a kansa. Sun ce ila anna siwak kana wajiban ala annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina dalili? Sun kafa hujja da ainihin hadisin da Imam Abu Dawud ya fitar da shi na hadisin Abdullahi ibn Hanzala ibn Amir, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Amir ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi ya umurce mu da yin alwala kowace sallah, sawa'an muna da sarki ko ba mu da sarki. Yace umira, ya ce annabi Allah ya umurce shi da yin alwala kowace sallah, sawa'an yana da sarki ko ba shi da sarki. Falamma shaqqa alaihi umira bisiwaki li kulli salah. A yayin da yin alwala a kowace sallah yayi masa tsanani, sai aka sassauta masa daga yin alwala kullum zuwa ga yin Aswaki kullum tare da kowace sallah, in ji wannan malami, in ji wannan isnadi da kuma wannan hadisi. Kuma hadisi yana nan cikin Sunan Abi Dawud, riwaya ta ainihin Abdullahi ibn Hanzala ibn Amir. Kenan annabi an wajabta masa yin alwala kowace sallah, sai aka sassauta masa saboda yayi masa tsanani, ya koma ya zama menene? Aswaki. Yin aswaki ya fi sauƙi ko alwala? Yawwa. Idan hadisi ya tabbata to suna da dalili, to amma tabbacin hadisi shine da wuya. Saboda haka wannan hadisi cikin isnadin akwai Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq babban malami na ɓangaren sira. Yadda Imam al-Bukhari yake da muhimmanci da daraja da babban rawani a hadisi, shi kuma yana da wannan matsayi a cikin sanin tarihi. Muhammad ibn Ishaq al-Muttalibi mai littafin at-Tabaqat babban malamin tarihi ne ba kaɗan ba, kuma yana da dangantaka da annabi ma ta fuskar jini. Duk da cewa dangantakan mutum, mujarradin dangantaka ba ta ba da wata fa'ida a cikin mizanin lada da zunubi da shiga aljanna da fita. Dangantaka za ta ba da fa'ida idan wato mutum ya ji tsoron Allah, sai a mutunta shiga tsoron Allah, kuma ga ainihin dangantakansa da annabi, sai a ji haiban mutum. Kuma idan akwai jinin annabi yana nan, to shine zai zama shugaba ba waninsa ba, sai da in yana da larura mai ƙarfi da za ta hana shi. To Muhammad ibn Ishaq shi ne ya rawaito wannan hadisi, yana cikin isnadi na wannan hadisi. Shi kuma Muhammad ibn Ishaq ya yi an'ana. An'ana shine kace an an fulan fulan an fulan an fulan an an an, siga ce ta rauni kamar da makaranta a baya. Sai in wanda ya ce an an, an san shi da cewa zai ce an, amma kuma yana nufin ya ji. Saboda hadisi ra'aitu rasulullahi, sami'tu rasulullahi, ko zai ce an amma yana nufin sami'tu, ko kuma adatan an san shi da cewa isnadin sa in ya faɗe shi yana kaiwa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa kuma shi Muhammad ibn Ishaq wa huwa mudallis, yana tadlisi, ka faɗi magana daban hakikaninta daban. Wannan tadlisi ya kasu kashi shida, daban daban daban, kashi shida. Akwai tadlisi na malamai. Tadlisi shine ka yi karatu wajen wani malami, ka ɗibi hadisai a wajen shi, ya malamin ka ne karantar da kai, sai ƙarshen rayuwa ya samu laruran hauka, sai kana jin takaicin a ce shi ne malaminka, sai ka ambace shi da wani sunan da ba da shi aka sani aka san shi ba. Ko ka yi karatu wajen wani amma kana gani ka girme shi, kana gani ka girme shi, saboda haka tunda ka girme shi to bai kamata a ce wanda ka girme shi ne malaminka ba. Kaga sifa ce ta girman kai. Kuma a babin rayuwa daban, shekaru suna da amfani a rayuwa, amma a babin ilimi ba su da wani amfani. Daga yau mu sani ba su da wani kai, ba su da wata albarka ma. To me amfanin albarkansu? In za a yi mu'amala, kai mai shekaru ne, ga shekarun kuma za mu baka girman ka, amma ka ce a ilimi ma kai ne babba, kuma kai kana cikin jama'a kawai, ba zai yi haka ba, ba zai yi wa. Za ka yanzu ga wani yaron da yake Jazair, shekaransa 7 ya haddace Qur'ani da Sahihu Muslim da Alfiyat ibn Malik. Ana nuna shi watan azumi, ana nuna shi Qur'ani da Sahihu Muslim da Alfiyat ibn Malik, shekara 7. An sa masa rawani, in ya zo kujera irin wannan sai an ɗaga shi sama. Akwai wani babban mutum mai jiki, sai ya ɗaga shi sama ya sa shi akan wannan. Yaron ya fara kira, sai kaga alƙalai da wai suna wai musabaka, wai su alƙalai ne wasu kawai, sai su ci gaba da hidima cikin kuka kawai. In ya gama za ce shine ya zo number one. Yanzu wannan shi yafi ko babansa yafi? To me yasa ana cikin damuwa mutane? Allah ya sa mu dace. Amma idan shekaru sun haɗu da sani kuma, kaga nurun ala nur. Gaskiya Allah ya samu samu. Na'am, sai fa'ida ta takwas. Fa'ida ta takwas shine fil hadithi bayanun lima kana alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisi akwai bayani na ainihin ɗabi'a. Wannan ɗabi'a tana da wuyan gaske, amma duk wanda ya niyya nan Allah zai bashi, wanda bai niyya ma Allah sa ya yi niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai da shafaqa ala ummati, kana yushfiqu ala ummati. Annabi yana da tausayi ga al'ummansa. Wannan hadisi yana laula an ashqa ala ummati, laula an Kenan abin da yake gudu kar ya faru da mu shine mashaqqa. Yanda annabi baya so mu shiga mashaqqa, shi yasa duk wanda ya kuntata al'umma annabi, to shi ma sai Allah ya kuntata mishi. Wanda addu'a ne mai ƙarfin gaske, Allahumma man shaqqa ala ummati Allahumma fashquq alayhi. Ko a babin mulki ne ka tsananta musu, a babin addini ne ka ba su makamai a je a kashe su, je su kashe mutane. Yanzu wanda suka ba da makamai kashe mutane ina suke? Ina suke da Allah? Ba su kawo mana kaskanci ba? Ko kuka daga zafi, kuka daga fahimta, ba ilimi mai yawa, ba khibra, ba komai cikin rayuwa, sai masu muradu na duniya, masu bukatu, makiya addini sai suka shiga riganku. Da suka shiga riganku suka daga su sama, suka tarwatsa su, sai suka ci gaba da amfani da rigan. Har yanzu nan ana cewa Iblis kansa ma ya san ba wani abu sunan shi Boko Haram. Tuntuni sun kare, an gama da su. Amma yanzu ka duba, Boko Haram sun kai kaza, Boko Haram sun kai kaza. Boko Haram ne yana da bindiga da ya fi gwamnati, yana da Hilux, daloli, waya mai ƙarfi. Ba mu ba sai an sa mana ƙarfe kafin wayan mu ya aiki. Shi wayan sai yana aiki haka kawai, ko cikin rami ne na aiki. Wai sunan shi Boko Haram, shi wai sunan shi, saboda alaka da musulunci. Kuma ƙasashen duniya ne, masu limaman duniya ne suke da buƙata su kashe mutane, suna kashe mutane. Allah ciyaye. Wato yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci sosai mu yi ta addu'a maganar Boko Haram wannan Allah ya kawo shi ƙarshe. Dan maganar Boko Haram ya fi ƙarfin duk wanda kuke gani shi mai ƙarfi ne. Duk wanda kuke gani mai ƙarfi ne, to maganar Boko Haram ya fi ƙarfinsa. Mummunan niyya ne daga saman duniya gaba ɗaya. Ba wai abu Maiduguri, gwamnati kaza, Buratai ka. Wannan abun fa yana da zurfi. Inda a ce na kusa-kusa da tuni ya kare. To amma muna da rauni, in abu ya yi shekara 5, 3, 6 sai mu manta, sai mu gaji, ba za mu yi addu'a ba. Kuma abin da sharrinsa har yanzu bai kare ba. Babban abu ma a arewa ma yake, kaga ya kamata ya damu kowa kenan. Allah ya samu dace. Allah maɗaukaki ya kare mu daga sharrinsu. Allah kuma ya sa wanda wayannan da suke cewa Boko Haram ba su fi ƙarfin Allah ba, Allah maɗaukaki ya kauda su, ya sa su zama damuwa ga kansu ba gare mu ba. Allah ya ba hukuma nasara a kansu. Na'am, Al-Hafiz ya faɗi wannan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tausayi ga al'ummarsa. Wa qala Ibn Abd al-Barr, Ibn Abd al-Barr ya ce fihi dalilun ala fadl at-taysir fi umuri ad-diyana. Yace a cikin wannan hadisi akwai dalili na ainihin falalan sauƙaƙawa a cikin sha'anin addini ga mutane. To me ma'anar sauƙaƙawa? Kaga magana ce dunkulalliya. Kai ka ɗauka sauƙaƙawa a bari ka taka sunna, shine sauƙin da mu muka fahimta. Sauƙi shine a barka ka rayu yadda kake so, kar a matsa maka da bayani. Duk wani abu na addini a baka shawara. Wanda shine ra'ayin 'yan almaniya, 'yan boko, 'yan almaniya su haka suke. Addini kar a matsa musu. 'Yan addini daban, duniya daban, shine ba matsi. Alhali kuma ba abin da ake nufi. Ka koma Zadul Ma'ad. Zadul Ma'ad ya fassara wannan jumla. Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim ya ce abin da ake nufi da sauƙi cikin addini shine a yi shi kamar yadda Annabi ya yi shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce yassiru wala tu'assiru. Duk abin da Annabi ya shine taysir, shine tashil, kuma shine addini yusr. Yace wa annaba yashqu minha makruh. Yace kuma duk abin da yake akwai mashakka, duk bid'an da take akwai mashakka, ko shirkan da yake akwai mashakka, ko wani abu da akwai sharadi, ko wani zama haka za ka yi, ko wani takurawa, in baka yi ba ba a yadda da kai ba, to wannan akwai mashakka. Qala ta'ala yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma khuyyira bayna amrayni illa akhadha aysarahuma ma lam yakun ithma. Duk lokacin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, to zai zaɓi mafi sauƙi daga ciki in bai zama zunubi ba. Wannan fa'ida ta takwas. Fa'ida ta tara, har yanzu Zainuddin al-Iraqi ya ce hikima, wato al-hikma inda iradatu salah, hikima lokacin hikima cikin sunnancin aswaki in za ka yi sallah. Mecece hikiman da ta sa sai ka yi aswaki kafin ka yi sallah? Ya ce to abu biyu ne. Na farko akwai bal'am, akwai kaki a bakin mutum. Idan ka yi aswaki to wannan kakin zai fita, ba zai shaƙe ka ba, ba zai shaƙe nan maƙogoro ba.
Haka kuma zai baka kuma fasaha a cikin karatu. Me ma'anar fasaha? Fasaha kashi biyu. Akwai fasaha ta zaɓo kalmomi da ma'anoni da gina su akan junansu a ba da babban ma'ana, a ba da huɗuba, a ba da jawabi, a ba da wani abu. Wannan shi ma akwai shi. Akwai kuma fasahar lafazi, fasahatul alfaz. Fasahatul alfaz shine ka furta lafazi yadda ya kamata ka furta shi. Sai ka furta wani abu ba gane ba, lamun kake nufi, ra'un kake nufi, kaga bai fita ba. Amma idan ka jara baki, ka aswaki, in ka zo cikin sallah sai ka furta lafazi, harafi a bayyane. Yace kuma, ya ce abubuwan nan guda biyu suna da amfani ga cikin qira'a, kuma duk abin da zai shigo maka a cikin makogoronka misali, in dai bai samu ainihin kaki ba, ba zai tsaya ba. Saboda haka za ka samu tsafta ta lafiyan jiki, kuma za ka samu tsaftan lafuza na ainihin harufan da za ka furta su. Allah maɗaukaki ya samu dace. To yanzu waɗannan su ne ainihin fa'idodi da jiya ba mu samu mun karanta su ba. To yanzu za mu shiga cikin babi insha Allah. Na'am. Mala ya ce babu siwaki fi kulli hin. Babu siwaki fi kulli hin. Babin aswaki a kowane lokaci. Kar mu manta kuma annabi da ya ce la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Kuma shine yanzu ya ce babu siwaki, shine zai karantar da mu a cikin wannan babi na asiwaki fi kulli hin. Yace babin asiwak, yin asiwaki a kulli hin. Alhin ana nufin alwaqt, lokaci shine alhin. Kamar yadda Qur'ani ya ambaci wannan da hina, fa subhanallahi hina wa hina, haka kuma wala ta hina manas. Saboda haka alhin yana nufin menene? Alwaqt. Wannan kuma yana daga cikin babin dhikrul am ba'da al-khas. A can baya, hadisin baya yana karantar da mu al'ashi. Al'ashi kuma wani yanki ne a cikin lokaci. Al'ashi shine yamma ko bayan zawali ko, kaga wani yanki ne na menene? Na lokaci. Amma a nan kuma ya ce fi kulli hin, dukkan lokuta gaba ɗaya, al-layl wan nahar, al-usbu' wa shahr ila akhirih. Kaga kulli hin a nan ana nufin me kenan? Lokaci gaba ɗaya. Saboda haka an ambaci al'am ba'da al-khas, an ambaci gamamman abu babba bayan ƙaramin abu takaitacce. Na'am, ya ce haddathana Ali ibn Khashram قال حدثنا عيسى وهو ابن يونس عن مسعر عن المقدام وهو ابن شريح عن أبيه قال قلت لعائشة. Yace da Sayyida Aisha radiyallahu anha, saboda babansa Miqdam ibn Shuraih, mahaifinsa Shuraih ɗalibi ne daga cikin ɗaliban da suke karatu wajen Sayyida Aisha. Ta yanzu ya halatta matan da babanta, mahaifinta ya rasu, mijinta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya rasu, tana zaman matan wani ta babu, mijinta ya rasu, babanta ya rasu, kenan babu wani wanda yake sama da ita da zai kula ko? To yanzu irin wannan misali ya halatta ta karantar da mutane? Yanzu misali matanka, matan aure, malama, ta karantar da maza su zo gidanka misali, da gemu da komai zo gidanka, ta karantar da su, ta ba su hadisai, ya halatta? Ina wanda suke cewa karantar da mata bai halatta ba? To yanzu ga wata mata a gidan annabin Allah, matan annabi kuma, mijinta babban mutum, haka ainihin mahaifinta, kuma gashi tana karantarwa. Har za ku ji Masruq ibn al-Ajda, wannan Masruq ai ɗalibinta ne. Urwa ibn Zubair ɗalibinta ne, kuma ɗa ne a gare ta. Mutane da yawa ta karantar da su, ta karantar da mutane da yawa. Kuma ta yi gyare-gyare na fatawowi da malamai sun ce gyare-gyaren da ta yi, kurakuran da ta gyara wa sahabbai sun kai 400. In ta ji labari Ibn Abbas ya ba da fatawa ba daidai ba, sai a je a faɗa masa ba haka ba ne. Ibn Umar ya ba da fatawa, a faɗa masa ba haka ba ne. Tana gyara a cikin bayani da hadisi da kuma ainihin fatawowi.
Yanzu gashi ya ce qultu li Aisha, bai ce ya zo wajen annabi ya nemi izini, annabi ya bashi izini, saboda ba annabi a lokacin. Yanzu wanda suke cewa kar mu karantar da matan aure, su menene amsan da za su bayar kan wannan? Wannan hadisi ne babba da ya kamata a ba su su yi tahlili mu gani. To ala hal, sai da Aisha radiyallahu anha, annabi ya rasu ya bar ta shekaran ta 18 a duniya gaba ɗaya, kakaf shekaran ta 18. Ba ta rasu ba sai da ta yi shekara 60. Ta yi shekara 60 da ko da uku ko da ɗaya ko 60 da wani abu. Yanzu duk wannan shekaru tana karantarwa, daga 18 har zuwa can duk tana karantarwa, kaga shekara kusan 40 da wani abu. Ta yanzu wannan, yanzu wannan ya za a yi kenan? Wahabiyanci ne ko ya kenan yanzu? Ya ce qultu li Aisha bi ayyi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idha dakhala baita? Qalat bis-siwak. An tambayi sai da Aisha, shi yasa annabi ya aure mata tara saboda ayyukan da yake yi a cikin sirri da babu wanda zai ruwaito su, matansa su zama wakilan al'umma su ruwaito mana su. Yasa duk abin da suka yi da shi wanda ya shafe mu suna faɗa mana, ba a boyewa. Wanda shi ne amfanin aure mai yawa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ko kuma daga cin amfani. Qultu li Aisha bi ayyi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, da wani irin abin annabi sallallahu alaihi wasallam zai fara idan ya shiga ɗakinsa ko ya shiga gidan shi? Kun san matan annabi gida gida suke, ba ɗaki ba ne. Kar mutum ya yi ɗakuna huɗu ya ce kuma yana koyi da annabi. A'a, gidajen annabi gidaje ne tara. Wannan tana da gida da kewaye, kana fita ga gidan wannan da kewaye, kana fita ga gidan wannan da kewaye, haka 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 har tara. Saboda ɗaki da ɗaki ba sirri, saboda haka gida gida ne. Shi yasa Allah ce buyutan nabiyyi, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi, jam'i buyut. Amma idan ka hada gaba ɗaya kuma mamallakin su ɗaya ne, shine annabi. Ka hada su gaba ɗaya kuma gidan wa? Gidan annabi ake cewa. Shi yasa an ce ahlul bait ko? To annabi idan ya shiga gidan shi, saboda kalmar bait tana nufin gida kuma tana nufin ɗaki. Ɗaki ma ana kiransa mai bait, kamar yadda zo cikin hadisi, wa salatuhunna fi buyutihinna afdalu min salatihinna fi masjidi qaumihin. Kaga buyutihinna nan ana nufin ɗakunan su. Haka kuma falyabudu rabb hadha albayt, wani bait kenan? Shi ma ɗaki ne, ba wai gida ne babba haka, ɗaki ne haka. Zai yi ma bata wuce wannan ba, in ba ta wuce ma ba sosai ba. To kaga bait kenan. To bait zai ɗauki gida, zai ɗauki ɗaki, amma abin da ya fi bayyana fili akan wannan shine ɗaki ana, saboda in ka shiga gida ma za ka shiga ɗaki, kuma mai ɗaki ita cewa a sai da Aisha. To shi da ya ce idza dakhala baitahu, idan ya shiga ɗakinsa, qalat, annabi zai fara da mai asiwak, zai fara da asiwak. Ibnu Daqiq al-Eid ya faɗi magana game da wannan hadisi, tana da kafin mu kai ta cikin sharhi mu faɗe ta yanzu saboda ta zauna kwakwalwar mu. Yace dukkan fuqaha'u kaf, malaman fiqh gaba ɗaya kaf ba sa ambatan wannan sunna. Duk fuqaha'u da ka sani, wace sunna kenan? In za ka shiga ɗaki ka shiga da aswaki. Farko za ka shiga ka ajiye shi da za ka sai ka ɗauka, sai ka yi aswaki. Saboda yanzu ka zo daga karatu, zai yi ka ci nama, ka ci shayi, biredi ko da gauta da abubuwa, ka yi haɗe-haɗe ka tafi. Ka shiga, iyali suna da haƙƙi, suna da haƙƙi wato a jikinka. Baki yana da muhimmanci, ya kamata ce ka tsaftace shi. To kana shiga kafin a gaisa ko wani abu haka, ko an gaisa kafin wani abu, ka tsarkake baki. Yana da kyau ko ba shi da kyau? Ko da sunna bata umarce mu da shi ba, ai bai saba wa maslahan biyan bukatan mu. To sunna ta ce kana shiga ɗaki, sunna annabi ta ce kana shiga ɗaki ko annabi farkon abin da zai fara da shi bayan sallama shine tsaftace baki, aswaki. To Ibnu Daqiq ya ce dukkan malaman fiqh ba za ka taba ganin wannan sunna an rubuta ta ba. Daga wannan yanzu ya nuna maka karanta hadisin annabi akwai albarka. Hadisin annabi ne zai gaya maka kowace sunna. Hadisin ba sai ka karanta hadisai da yawa baka zo akan irin wannan sunnoni ba. Sai ka karanta wannan, ka karanta wancan, ka karanta wancan, sai ka haɗu da sunnoni wanda ba Ba bayyanannu suke ba. Wannan takunu istifhaman, tana zama istifhamiyya, wa mawsulatan, tana da matsayi guda nawa? Guda uku. Kuma kowane lokaci abin da za a danganta ayyi zuwa gare shi, to ayyi sashi ne na wannan abu. Ayyi tana haɗe da wannan abu ta fuskar ma'ana. Misali, kuma wannan abu da za ta haɗu da shi kowane lokacin majhuli ne, ba a san shi ainan ba. Misali, ayyu kalamin tatakallam. Ayyu kalamin, ayyu tana cikin magana na kalamin, to kalamin nan ba a san shi ba, shi yasa kana tambaya a kansa. Shi yasa an ce abin da za a danganta ta zuwa gare shi, ma tudafu ilayhi hiya ba'du ma tudafu ilayhi, ita ma sashi ne na abin da zaka danganta ta zuwa gare shi. Kuma wannan abin wanda zaka danganta ayu zuwa gare shi mubhamun majhul, dunkulalle ne kuma majhuli, ba san ko menene ba. Mun fahimta ko? Yace fa idza stafhamta, idan kana neman sani ne da ita, kana so ka yi amfani ta a matsayin tambaya kake, kana neman sani, sai ka ce ayyu rajulin ja, wani namiji ne ya zo. Kenan baka san shi ba. Da ka san shi da ba za ka tambayi waye ne namijin da ya zo ba. Ayyu rajulin ja aw ayyu imra'atin qamat. Kaga baka san matan da ta tashi ba, da ka sani da baka yi tambaya ba. Saboda haka a nan tambayan da kai, ayyu rajulin ja'a wa ayyu imra'atin qamat, a nan kana neman ta'yinul majhul. Wani abu ne majhuli baka san shi ba, to kana neman a ayyana maka shi. Ayyu rajulin ja'a shine Muhammad, wa ayyu imra'atin ja'at Aisha. Haka na so ayyana maka ko? Shi yasa kai amfani da lafazin menene? Ayyu, saboda a nan menene matsayin ta? Istifhamiyya. Mun fahimta da kyau? Idan ta zama istifhamiyya, wala yajuzu aljawabu bidhalika alba'd illa mu'ayyanan. Idan ta zama istifhamiyya, to jawab zai kasance menene? Mu'ayyanan. Ayyur rijali qama, sai ka ce fulan, ka zo da shi fili. Ayyun nisa'i sallat, fulanatu. Amma idan ta zo cikin sharadi, ayyuhum tadrib idrib, kowannen su kake so ka zane shi ko ka buge shi, ka buge shi. Ayyuhum, ayyu sai ta haɗu da hum, tadrib idrib, ayyuhum tadrib idrib. Sai yanzu ma'ana ya zama mai kenan, in tadrib rajulan idrib, idan za ka bugi mutum ga cikin su ka buge shi. Kaga a nan ta zo istifa, ta zo menene? Shart. Amma baya fa'idantar da umumi. Shart amma kuma yana nufin wani wanda kake so ka buge shi, wannan wani shi ake nufi. Amma fa idza qulta, idan ka ce ayyu rajulin jaa fa akrimhu, duk namijin da ya zo ka karrama shi, to ta'ayyana al-awwal, ya zama wanda ya zo farko shi ake nufi, duna ma'ada. Haka wani lokaci yana zama umumi saboda wata qarina, a zo da ayyu amma kuma yana nufin kowa da komai kenan. Misali, ayyu salatin, ayyu salatin, kowace sallah, waqa'at bi ghairi taharatin, sallan nan ta faru ba tare da tsarki ba, wajaba qada'uha, ramakonta ya zama tilas, sawa'an sallar nan azhar ne, magriba, isha'i, dukkan as-salawatul khams gaba ɗaya. Kaga nan ba za ka ce sallah kaza ne ainan ba. Wa ayyu imra'atin kharajat fa hiya taliq, duk matan da ta fita daga cikin matan ka huɗu, ta fita daga gida, ta saku. Kaga a nan ba ce ayyu rajulin, ayyu imra'atin kharajat ana nufin uwar gida ko amarya ko a duk wanda ta fita ta saku. Kaga nan ma ya fa'idantar da umumi. Wani lokaci sai a zo da kalmar ma, sai a ƙara ta da ayyu, maimakon a ce ayyu sai a ce ayyu ma. Misali, kamar yadda ya tabbata hadisi, ayyuma ihabin dubigha faqad tahura. Ayyuma ihabin, duk fatan da aka jeme, idan ba a jeme ba, me sunanta? Sunanta alfarwu, alfarwatu, ana kiranta aljildu, amma idan aka jeme ta, ta zama ihab. Sai ce ayyuma ihabin dubigha, duk fatan da aka jeme, faqad tahura, ta yi sarki. Wani lokaci ana mata idafa, sai a zo da ayi idafa. Wannan dogon bayani ne, ila akhiri kaza ila akhiri. To a babin mu'annas, abin da zai biyo bayan ayyu, in namiji ne Al'asal asali shine abin da zai zo bayan ayyu, ko namiji ko mace, ayyu zaka ce. Ita ayyu ba za ta canza ba. Wannan shine fi fasaha a Larabci. Ayyu rajulin, ayyu imra'atin, ayyu rijal, ayyu nisa, ila akhirih. To amma wasu malamai sun ce ana iya cewa ayyu rajulin da ayyatu imra'atin, wannan kuma ja'izi na, amma kuma ba shi da yawa. Ya zo cikin Qur'ani, kalmar ayyu ta zo cikin Qur'ani, ba ta zo da bambanci tsakanin mace da namiji ba, ta zo haka kawai. Fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Kaga hadithin namiji nan ba an ce ayyu. Fa ayyi ayati Allah tunkirun, bi ayyi ardin tamut, wa hakaza. Kaga duk wannan ayyu ayyu ne wannan. Saboda haka maganin cewa ayyu rajulin wa ayyatu imra'atin zaka iya faɗi, amma ba shine martaban farko ba, shine na farko ba. Yace kana yabda'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala baytahu, idan annabi ya shiga gidan shi, fi ayyi waqtin kana, laylan aw nahara, sawa'an da daddare na annabi ya shiga gidan shi ko da rana ya shiga gidan shi, yana menene? A baya mun karanta ya shusu fahu, to a nan ke da aswaki kenan. Malam Ithubi ya ce amma ma dhukira min salatin nafila inda dukhulihi albayt fa ghairu sahih. Cewa wai sallan nafila idan annabi ya sallan nafila ya shiga gidan shi yana aswaki, ce wannan bai tabbata ba. Li'annahu ma warada annahu kana yusalli kullama dakhala baytahu. Yace bai tabbata ba cewa duk lokacin da annabi ya shiga gidan shi yana nafila, ya ce wannan bai tabbata. Wani lokacin ya dace lokacin nafila zai yi nafila, wani lokaci kuma ba zai yi ba. Amma ba a ce wai kullum annabi yana in ya shiga gidan shi yana nafila ba. Saboda haka maganar cewa duk lokacin da zaka yi nafila kai aswaki annahar, kuma na shiga daki, shiga gida, ya ce baya daga cikin ɗabi'ar annabi na dawwamar da haka. Kama dalla alaihi alhadith ala annahu kana min adatihi, ya kasance daga cikin al'adar annabi inda ya shiga daki ko zai yi sallah ko ba zai yi sallah ba, almuhim shiga daki, kamar tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid in ka shiga masallaci kawai, sawa'an da rana ko da daddare ko da ruwa ko ba da ruwa ba, inda kana da alwala. Idan kuma ka shiga masallaci misali ana da kiran sallah, ana dab da kammala kiran sallah, in ka fara nafila ba za ka karasa ba, to kaga nan ba tahiyatul masjid. To ba da bisiwak kullama dakhala baitahu, duk lokacin da zai shiga daki to galibi yana da al'adansa yana yin aswaki. Wasu malamai sun ce a'a, wannan al'ada ce ta annabi. To annabi an aiko shi ne dai ya raya al'ada ne? A duk abin da annabi ya yi sunna ne. Tunda shi bai ce maka ba sunna ba, kai ta wani hanya ka gane cewa al'ada ba ibada ba? Saboda haka duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi in ba khususiyyansa ba, mai sunan shi sunna. Saboda haka fal ahsan at-ta'lil bi husni mu'asharat al-ahli. Malam Asubi yana cewa kar ka allaka shigan annabi cikin ɗakinsa zai yi aswaki dan zai yi nafila, saboda zai yi nafila ne ba. A'a, a nan kawai za ka ɗauka annabi idan ya shiga ɗakinsa saboda ainihin ya kyautata zamantakewa da iyalinsa, shi yasa yana tsarkake bakinsa. Kuma rashin kula da baki yana zubar da mutuncin mutum a gaban mutanen da bai kamata ba, in baka kula da baki ba. Da akwai buƙata ka kula da bakinka ko. Wannan hadisi akwai yana da fawaid, yana da fawaid. Za mu karanta fawaid nashi, daga nan sai mu tsaya kan babi na ainihin alfitra, al-ikhtitan ko. To fa'ida ta farko daga cikin fa'idodi na wannan hadisi, malamai sun ce akwai mustahabbancin aswaki zaka shiga daki. Fihi dalalatun ala istihbab istiwaki inda dukhul albayt. A cikin wannan hadisi akwai ishara da bayani akan yin aswakin zaka shiga daki. Yanzu yanzu haka idan muka je za mu shiga dakunan mu, in kana da aswakin baka aswaki, to shi zaka nuface shi in kana so albarkar makaranta ta yau. Kuma ba ta yau ba, kowa ma an bashi izini ma ya ci gaba da wannan. Kana zuwa ka ɗabbaka ta kawai, kuma ka samu lokaci ka tsara iyalinka wanda abin da ka yi sati guda ko sati biyu da ka yi ga asalinsa. Wato ilimi kaɗan kaɗan da za mu ya gaya ma iyalinmu za su riƙe, saboda su kwakwalwansu ba irin naka ba. Mutane ne suna zama a gida, komai za a kawo musu. Kai da kwakwalwanka yana cikin zafi da matsaloli ma ka riƙe, balle wanda suna zaman gida su ba neman wannan ba. In ba abinci kai za ka kawo, ba magani kai za ka kawo. Kai kwakwalwanka yana rikewa, su kwakwalwansu baya rikewa. To kaga wannan baka yi musu adalci ba. Za ka gaya musu ai sunna ce ta annabi kaza kaza, ka zama kana da baki.
A cikin gidanka ka yi tasiri. In baka da baki ba za ka yi tasiri ba. Yasa galibi mu ne kawai ahlus sunna, iyalanmu kan musulmi ne, muna tare da su. To wannan sunna, al-Imam Abu Shama, wannan babban malami, babban malami, Ibn Taymiyyah ya jingina masa. Shi ma wata rana za mu karanta tarihinsa insha Allah. Abu Shama ya tabbatar da wannan sunna. Ba ma buƙatar sai wani ya tabbatar mana, amma akwai daɗi kai magana sai wani ce gaskiya ne, gaskiya, ko ayan Qur'ani ka karanta sun manazar gaskiya ne, za ka ji wani daɗi ko? Amma ko da gaskiya ne ka ji shiru, ka ga ba nishaɗi, ko ba haka ba? Shi yasa mun kawo maganar su. Abu Shama ya ce wannan sunna da zahiri da baɗini. Imam Nawawi ya tabbatar, Ibn Daqiq al-Eid ya tabbatar da cewa sunna, kuma ya nuna takaicinsa, wannan sunna al'umma sun zalunci wannan sunna. Yace wala yakadu yujadu fi kutubil fuqaha. Yace wannan sunna ba a samun ta cikin littafan malaman fuqaha gaba ɗaya, ba sa ambatanta kwata kwata, ba sa ambatanta. Ba ita kadai ba, suna nan da yawa da fuqaha kusan ma ba su ma ambaci komai game da wannan ba. Yace kuma wa fihi, a cikin wannan hadisi akwai husnu mu'asharatil ahli, kyakkyawan mu'amala da iyali. Ba za ka yi gini akan raunin su ba, ba za ka yi gini akan wani abu da bai dace ba. Kai kullum ka yi gini. Akwai abu ɗaya a matsayin mu na magidanta mu zumce shi. Akwai ijabiyat, kyawawan ɗabi'u na iyalanka. Akwai kuma salbiyat, munanan ɗabi'u na iyalanka. Kyawawan ɗabi'u ka rene su ta hanyar yabo. Idan ka ga wani abu kyakkyawa da ake a gidanka kuma ya dace da musulunci, kai ma kana jin daɗinsa, to lokaci lokaci ka yaba. Kai, wannan ƙoƙari da ake mana, ai muna gani. Karfa ɗauka ba ma gani, muna gani kuma muna jin daɗi. Na sa wannan abu ya kaza kaza. Ko dan wannan yabo za a yi. Kuma malamai sun faɗi wani abu, malamai ba mu almajirai ba, malamai sun ce idan mace ta yi riya wajen mijinta ya yi daidai. Asali ma ya kamata ma ta samu yaddan kama, asali samu yaddan kama addini ne ma, amma akan ala ta'atillah, ba la ma'siyatillah ba. Yawa, saboda haka idan har ta yi ƙoƙari, har ta yi nasara, ta samu yadda, ta samu wato nasara kan zuciyanka, babu laifi. To dama me ya kamata ta yi kenan? Kaga sai ka yi yabo daga ciki, kuma ka yi kyauta. Wata rana ba a tsammani ba, saboda idi ba, ba saboda kaza ba, ka samu kyauta mai ƙarfi, sai ka zo ka bayar. In ka zo ka baka ce wannan kyauta saboda ɗabi'a kaza da kaza da kaza shi yasa ka kawo kyauta. Ka kawo kyauta ne kana mutunta ɗabi'un da kike da su kaza da kaza, dukkan lissafa su. To za ka ga ɗabi'un za su yi ƙarfi, kuma za a nemi a san wasu ɗabi'u saboda ƙara burge ka. To kaga inda muke da rauni kenan. A nan mu kaɗai ne ko ba kowa ko? Saboda haka muna yin wa'azi ko kar a ji mu. To alhamdulillah, gaskiya muna da rauni wajen renon kyawawan ɗabi'u. Ko kai shugaba ne misali, idan ba za ka kalli mabiya ka yaba wa ainihin ƙoƙari da suke ba, to wallahi akwai matsala. Yanzu misali ka duba kamar yan agaji da hizba misali, sai su tsaya a rana, su tsaya cikin ruwa yayyafi, shehi kuma yana gida, ko ba gaba? In za a shigo wa'azi za a nuna hanya haka nan, zai ga ana yaro yana gudun mota bayan sa, wai zai nuna musu hanyar wa'azi. To yaron nan idan an shajja shi, an yaba masa, ana masa kyauta, zai san ashe yana da amfani cin al'umma. Amma idan aka kawo da kai da Allah zo da Allah kai baka gani kai, to kaga ka kashe masa wannan motsi mai ƙarfi cikin zuciyarsa game da addini, ka mu'amalace shi bakar mu'amala. Saboda haka kowane lokaci wato mu reni kyakkyawan abu a cikin ɗabi'un 'ya'yanmu, ɗabi'un matanmu. Yabo, kalma ta yabo, kaga ba wani kuɗi aka baka ba, amma sanyin da amincin da za ta kawo zuciya ko ya fi amincin duniya ma gaba ɗaya. Kyauta da kuke gani tana da muhimmanci. Larabawa, ƙasashen Larabawa da suka ci gaba, idan mutum ya yi tafiya, Turawa da suke ɗabi'an Turawa na tana da kyau, mu ba muna koyi da su ma, mu ma addinin mu ya koya mana. Idan bature ya yi tafiya ya zo, farkon tunanin da zai yi ya kawo matan shi menene? Mu ba muna kawo tattasai, kawo kubewa, kankana, Biredi sai ga ana tarban mutum ya wai ya zo da cefane. Ba basira cikin al'amuran wani lokaci. Bature idan zai zo gida, farko abin da zai nemi fulawa mai tsada, zai saya sa cikin leda, sa cikin jaka. In yayi kusa da gida sai ya cire ta kawai. Ko ka duba airport, ka je airport ka gani, farko za abin da zai mika, ba wai wannan zaka kalla ba, ba wannan fulawan zaka kalla ba, me wato abin da yake bayan wannan shi zaka kalla. Abin da ke bayan wannan shine menene? Girmamawa da ƙauna kuma da niyyan ci gaba. To kai ka zo da wannan skoda sau ɗaya ne? Biredi ma na shekaran jiya da ya goshi shine za gaskiya ai gyara. Mun fahimta ko? Daga cikin abubuwa da za su taimaka shine ka yaba wa iyayen matan, ko da ba su cancanta ba. Ka iyayen nan namu ne, alhamdulillah, Allah saka musu da suna ta mana addu'a, ko da fa ba su addu'a ba wallahi. Kuma daga cikin abin da zai ƙarfafa soyayya, zai hana mutuwan aure, shine kullum ka ambaci rauninka, amma kai shiru game da nata. Ka danganta wa kanka rauni. Idan samu ɗan ci ka saka ce, kai wallahi kai ne ka ja wannan abun, kai subhanallah da sa wannan. In za ka yi wannan kai daɗi. Saboda mata mutane ne da ba su son a ambaci gazawansu. In ba ka ambace shi ba, ba za ta sai ta son gaza. To kai ka ɗauki nauyi, ba na cewa ɗauki nauyi ba. To duk wannan yana da fa'ida. Idan kuma ka ga mummunan ɗabi'a, in an yi ta, to ka nuna damuwa, ka nuna tsaki, ka nuna ba daɗi kawai, ka nuna gari ma bai kyau ba. To za ka ga ana tana ƙasa, tana ƙasa har a bari gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Shi yasa malamai sun ce amman najah fakabbir wa ammal fashal fasaghir. Idan abu na nasara ne ka girmama shi, amma abu irin na ƙasa ne, gazawa misali, rashin nasara, shi kuma ka kaskantar da shi. To Allah ya samu gani. Li'annahu yazidu fil wud, ya ce kyakkyawan mu'amala da iyali yana ƙarfafa menene? Mawadda tsakanin da kuma dawwaman zamantakewa da kuma tsafta a gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ɗabi'unsa tsafta da kamala cikin halayyarsa gaba ɗaya. Kuma wanda yana karantar da mu wato ainihin bin diddigin rayuwar magabata da kuma tambaya da neman ƙarin bayani akan rayuwarsu, wanda shi ne abin da zai gyara mu. Abu na gaba, fa'ida ta gaba ta biyu, al-Imam Zainuddin al-Iraqi ya ce ya ta'akkad as-siwaku fi ahwal. As-siwak zai yi ƙarfi cikin wasu halaye. Idan suka faru siwaki zai yi ƙarfi, sunnancin aswaki zai yi ƙarfi. Yace inda al-wudu, in zaka yi alwala, inda sala, in zaka yi sallah, inda al-qiyam min an-nawm, idan ka tashi daga me? Daga bacci. Saboda hadisi na makaranta, ya shusu fahu, kana idza qama min al-layli yashusu fahu. Da kuma iradatun nawmi, lokacin da zaka zo ka yi bacci ma, kamar yadda Imam Abu Hamid ya ambaci wannan bayani cikin littafin Sarraunaq. Haka kuma waɗannan su abubuwa sabuba ne wanda suke suna da amfani wajen ƙarfafa mutum da ƙarfafa sunna aswaki a rayuwar mutum. Wasu malamai sun ƙara da cewa insirafu min salatin layli, idan ka gama sallan nafilfili na dare ana so kai aswaki, saboda yawan karatu da kabbara da ainihin tasbihi, tahmidi cikin sallah yana sa baki yayi wari. Wasu kuma sun ce zaka karanta Qur'ani, shi ma zai zama mu'akkad kai aswaki. Haka kuma idan bakinka ya canza da kala ko kuma ya canza da wari, ka gyara bakin nan. Da kuma inda dukhulil bait, in zaka shiga gida, kamar yadda hadisi ya karantar da mu a yanzu. Al-Hafiz Ibn Hajar cikin littafinsa Talkhis at-Tahbir, At-Talkhis al-Habir, wannan littafi ne muhimmi, namijin littafi, 03. In ka karanta shi, ilimin da zaka samu da wayewar da zaka samu ba kaɗan ba. To amma haƙurin karanta shi ne in akwai, in akwai to akwai alheri. Ya yi magana kan hadisan da suke magana akan asiwaki. Ya ce hadisan da suke magana kan asiwaki, tattara sai magana kan su su 23. Ya yi magana kan su, sai ya ce da ya gama ambatansu da bayani da abin da ya cancanta na bayani a kansu, sai ya ce zakar al-Qushairi bila isnad. Ya ce malam Qushairi ya ambata amma bai koro isnadi ba, bai koro isnadinsa zuwa gawa ila Abi Darda'i, zuwa ga Sayyidina Abu Darda'i. Abu Darda'i ya ce alaikum bisiwak fala taghfalu. Ya ce ku lizimci aswaki, kada ku gafala game da aswaki. Kar a ce ka yi sati ɗaya, sati biyu, sati uku ba aswaki kuma ka gafala baka san yabun yake ba.
Yace fa inna fi siwaki 24 khasla. Asiwaki yana da kyawawan al'amura na alheri, sifofi na alheri game da asiwaki sun kai 24, amma bai ambace su duka ba, ya ambaci wasu daga cikinsu. Na farko ya ce an yurdi Rahman, zai sa Allah ya yarda da kai. Wannan gaskiya ne kuwa? Ina dalilin ku? Ko karanta mana hadisi. Asiwaku menene? Matharatun lil fami, mardatun lil rabb. Ka gani? Yace kuma siwaki idan ka yi shi ka dace da sunna ta annabi. Gaskiya ne kuwa? Gaskiya ne. Yace kuma siwak yudha'ifu salatahu 77 dhi'fan. Asiwaki zai ninka sallan mutum ninki 77. To kaji magana mai daɗi. Gaskiya magana na akwai daɗi, alhamdulillah. Wa yurithuhu as-sa'ata wal ghina. Yace siwaki zai jawo maka arziki da wadata. Kaga wannan ma mai daɗi ne. Wa yutibu nakha, kuma zai tsarkaka ainihin, zai sa bakinka ya kamshi. Annaka shine ainihin kamshi, zai sa bakinka ya kamshi. Kayi asiwaki. Akwai turare ma wanda shi bai dan mutum ya siwaki zai dan sa shi kaɗan haka. An ce akwai shi, ni ban sani ba ma. Kaga baki yayi tsafta kenan gaba ɗaya. Kaga wannan shi ma akwai shi. Yace wa yashuddu litha, yana kuma ƙarfafa ainihin nama sama, ganda ko me sunan shi? Dasa shi na ganda shi ne na sama ko? To a larabci duk suna ana kiran su litha, dakhila wal kharija. Wa yusakkinu suda, ya ce lizimtan aswaki yana kwantar da ainihin ciwon kai. In kana lizimtan aswaki kullum zaka kana da ƙarancin ciwon kai ko kuma babu. Amma yanzu paracetamol, paracetamol. Wa yudhibu waja'a ad-dirs, wa yudhhibu waja'a ad-dirs, ya ce yana tafiyar da ciwon menene wannan? Turame ko? Turame ko? Yawwa, to yana wannan kenan. Yace wa tusafihuhu al-mala'ika, mala'iku za su zo su gaisa da mutum, amma ba dole sai ka san sun gaisa da kai ba, amma kai dai kawai dai ka yadda mala'iku sun gaisa da kai. Yace linuri wajhihi, saboda ainihin haske, siwaki yana kawo hasken fiska. To mala'iku za su ji daɗin wannan fiska, su je su gaida mutum. Wa barqi asnanihi, da kuma walƙiyan haƙorinsa, wanda in ba sunna ba ina za ka same shi? In ba malaman sunna ba ina za ka ji wannan? Yanzu in ba wannan bayan Allah ina za mu ji wannan? Wa zakara baqiyata, kuma ya ambaci sauran ainihin sifofin da suka rage 24 ko? Yawa, duk ya ambace su. Sai Ibn Hajar, malamin hadisi, kullum babin sahihi da'ifi ba zai taɓa yin wargi ba, sai in abu ya fi ƙarfinsa, ko kuma wani yana da sakaci ila akhiri, ko kuma dalili mai ƙarfin da ya fi ƙarfinsa. Ibn Hajar ya ce waɗannan abubuwa wala asla lahu la min tariqin sahih wala da'if. Ya ce shi ba shi da wani tabbacin da zai ce wannan yana da hanya sahih ko yana da hanya da'ifi. Tunda ba hanya sahih da'ifi, wannan duk gaba ɗaya alheri ne, kayan mu ne. Kuma alhamdulillah ba za mu ƙi namu ba. To wanne ne sharri a ciki? Idan ka gwada ka samu ba shi kenan ba? To Allah ya samu dace. In Allah ya kai mu darasi mai zuwa, za mu tashi da babu zikril fitra al-ikhtitan, wato magana wasu sunnoni da suka shafi jikin ɗan adam insha Allah. Yau menene yau? Sai ranar Laraba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.